Cin zarafin jinsi ya zama abin damuwa ga al'ummar Najeriya. A kwanan baya an samu rahoton cin zarafin wata yarinya a ƙauyen Tungar Giwa da ke ƙaramar hukumar mulki ta Shanga a jihar Kebbi. Mutane 11 ne suka yi wa wannan yarinya fyaɗe. A dalilin haka yarinyar ta samu juna biyu. Hassana Abubakar Koko ta haɗa rahoto akan wannan lamarin.
Wata yarinya 'yar shekara 13 mai suna Sa'ida Dauda mai taɓin hankali daga ƙauyen Tungar Giwa da ke ƙaramar hukumar Shanga a jihar Kebbi, wasu mutane da dama ne suka yi mata fyaɗe, wanda hakan ya sa ta samu ciki har ta haihu. Ba zan samu damar nuna bidiyon wadda aka azabtar a cikin wannan rahoton ba don dalilai na tsaro. Abin takaici shi ne yarinyar ta fito daga ƙauye mai nisa kuma mafi ƙarancin gata, ba a ba da rahoton lamarin ba sai bayan da ta haifi ɗa a ranar 8 ga watan Yuli na shekara ta 2025. 'Yan sanda sun kai ɗauki kuma an kama wasu mutane 11 da ake zargi da aikata laifin. Waɗanda ake zargin sun yi iƙirarin cewa sun baiwa wadda suka azabtar kuɗaɗe daban-daban tsakanin Naira 200 zuwa Naira 500 a duk lokacin da suka yi mata fyaɗe. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kebbi ta ce akwai wasu mutane biyu da suka gudu, waɗanda ake zargi da hannu a cikin lamarin. Abin damuwa a nan shi ne ba a ba da rahoton lamarin ba, wanda hakan yana tabbatar da ƙarancin yarda da ƙoƙarin ƙungiyoyi daban-daban da suka jajirce wajen yaƙi da cin zarafin mata a jihar Kebbi. Ƙungiyar masu fafutuka kan cin zarafin mata a ƙarƙashin jagorancin uwargidan gwamna Hajiya Zainab Nasir Idris ta taka rawar gani wajen ba da taimako tare da wayar da kan waɗanda aka ci zarafi. Sauran ƙungiyoyi irin su ƙungiyar Hisba da sauran ƙungiyoyin da abin ya shafa su ma sun taka rawar gani a ƙoƙarin da ake yi na daƙile wannan mummunar ɗabi'a.
Irin waɗannan abubuwa suka faru, su yi ƙoƙari su hito su faɗi, saboda ɓoye mai laihi ba taimaka ma al'umma ba ne. Domin in mai laihin na ɗaya, in aka ɓoye shi zai zama biyu, uku, har su zama 10. Saboda haka hitowa a faɗi a ƙwatan mu mutum hakkinsa taimaka ma al'umma ne. So duk da ake zaton wai yarinya ba za a sami miji ba, a'a, Allah shi ke ba da miji.
Allah muna kira ga dukkan hukumomin da abin ga ya kula ba reshe guda ba, layi guda ba, kowace hukuma ta ga abin da za ta tsawata ko ta ɗauki mataki don ganin wannan abin ya yi sauƙi, don Allah a ɗauka.
Uwayensu in abu ya samu ɗiyan nasu sai su ruhe. In mun ka ce za muna mu tai mu ɗauki mataki, sai su ce mu tai mu tare da hukuma mu tai mu tayin matakin mu. Su wallahi babu inda za a kai musu ɗiya ai musu tona asiri.
Ta yaya kenan za mu tabbatar da tallafi ga waɗanda aka ci zarafinsu da kuma samar da yanayi mafi aminci ga kowa?
Ana hukunta su, to insha Allah abin zai yi sauƙi. Amma matuƙa ana barin mutum duk abin da ya yi ba komai, ya sha ya tafi. To tun da ya sha ruwa ya wucewa dai, to ganin shi kai ko yanzu ya aikata ba komai.
Bayar da rahoton cin zarafi na da matuƙar muhimmanci wajen gurfanar da masu laifi a gaban kotu. Don haka na shiga yaƙin da cewa koyaushe ku ba da rahoton cin zarafin jinsi a cikin muhallanku. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.